Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukanmu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Hayyun qayyumun faradun ahadun shi shi kaɗai ne babas. Ya yi kusum ya ƙaga arewa yamma da kishiyar ta gabas. Ya saka duniyoyi da taurari falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa ga fetur da koya da gas. Ga ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna cikin karatun littafin Sharh Jawami'ul Akhbar, darasi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka na Sheikh Abdulrahman Sa'adi, Allah ya masa rahama. Idan ba a manta ba, wancan sati mun kammala da hadisi na shida a wannan ɓangare da kuma ma'anoninsa da bayanuka da sharhi da malam ya yi wa wannan hadisi mai albarka. A yau za mu shiga cikin hadisi na bakwai, alhadisu sabi' an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كان فيه خصلة من النفاق حتى يدعها: إذا أتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. متفق عليه. Hadisi daga Abdullahi bin Amr radiyallahu an kala ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: arba'un ban kunna fihi, abubuwa guda uku a guda huɗu wanda ya kasance a cikinsu, ya sifantu da waɗannan abubuwa guda huɗu, ya aikata su, ya zamto ɗabi'arsa ce, to ya zamto munafiki khalisan, tsantsan munafiki, cikakken munafiki, idan ya haɗa waɗannan abubuwa guda huɗu. Sannan mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kasance a tare da shi akwai wata ɗabi'a daga cikinsu, ai khaslatun minhun da ke, to a tare da shi har yanzu akwai wata ɗabi'a ta munafunci har sai ya bar ya mana ya daina ta, ya batta. Idan ya cika su gaba ɗaya, ya zamto tsantsan munafiki cikakke. Idan kuma ɗaya yake da ita daga cikin waɗannan guda huɗu, to yana da wani yanki, yana da wata ɗabi'a ta munafunci har sai ya batta, ko dai ya samu a tare da shi akwai ɗaya ko biyu ko uku. Na farko shine iza'atu min khana, idan aka amince masa sai ha'inci. Wanda aka amincewa, aka lamunta, haka rayuwa take a yanzu, wanda aka amince masa kana tunanin ba zai ci amanaka ba, ba ma sai ga shi zai ci amanaka. Wala Allah dan uwanka ne ko wani amininka ko wani wanda ka aminta da shi, to amma kana tunanin ba ha'inci a tare da shi, ba zai ha'ince ka ba, ko da zai ha'inci wani ba zai ha'ince ka ba. To wannan sai ya zamto ɗabi'arsa, in dai za ka amince masa to sai ya ha'ince ka a cikin abin da za ka ba shi ko ka ɗora shi, ya zamto ka sa shi wakilci, to zai iya ha'inta ka akan wannan al'amari. Wannan alama ce kuma yanki ne daga cikin wannan munafunci. Na biyu, idan zai yi zance sai ya yi ƙarya. In dai za a zanta da shi, za a tattauna da shi, to sai ya yi ƙarya a cikin zancensa. Ƙarya tana daga cikin manya-manyan zunubai kamar yadda mun sha karanta. Na uku, idan ya yi alƙawari sai ya saɓa wannan alƙawarin, sai ya ƙoƙarin cika shi. Yana da ikon da zai cika wannan alƙawari, kamar yadda ya zama to ɗabi'a tare da mu yanzu. Za a yi alƙawari da mutum lokaci kaza ko rana kaza, to sai ga insha Allah ba zai ƙoƙarin ya cika wannan, ya zama jinin, ya zama ɗabi'an. Ko wani taro za a yi ko ɗaurin aure, an ce ƙarfe 11 amma ba za a zo sai 11:30 ko 12. An bai da shi al'ada, an bai da shi Abin da muke gabata a koyaushe, wanda kuma wannan kuskure ba abu ne mai kyau ba. Alama ce ta munafunci ka yi alkawari da mutum ya saba maka. Kun yi rimi da shi za ku yi abu a lokaci kaza ko a rana kaza, sai lokacin ya zo sai ga ina bai cika wannan alkawari ba. Na huɗu shine idan aka yi kusuma da shi ko jayayya ko sa'insa ko aka yi faɗa da shi, sai yi fajirci. Fajirci shine ƙetare iyaka da kuma saɓon Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda za mu ji ma'anar wannan a cikin hadisin, bayanin hadisin. Wani hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Yaqulu alaihi salatu wassalam: arba'un man kunna fihi. Awwalan qabla ad-dukhul fil hadith lahis huna tariqatan badi'atan fi at-ta'limi ta'ti kathiran fi ahadith an-nabi alaihi salatu wassalam, hiya badi'atan jiddan fi at-ta'lim wa kathiran mimma yumathiluha wa nazairiha fi ahadith an-nabi alaihi salatu wassalam. Mala yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa a cikin hadisi cewa abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su. To da farko sai mala yake cewa kafin a shiga cikin hadisi yana da kyau kai mulahaza, ka lura da wani al'amari da yake so ya fahimtar da kai a wannan waje, ta yanda manzo Allah sallallahu alaihi ya bi hanya wacce take badi'atan, hanya mai kyau wajen koyarwa. Da yawa a cikin hadisai suna zuwa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jimala da irin wannan hanya, hanya wacce take mai kyau ƙwarai gaske, ma'ana mai kyau wanda yake mai kyau wajen koyarwa. Kuma da yawa yakan iya zuwa da irin wannan sifa ko makamantanta a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji manzo Allah ya ce sallallahu irin hadisan arba'u kaza, salasu kaza, khamsu kaza, saba'u kaza. Haka manzo Allah zai ce kaza guda huɗu, abubuwa guda biyar, abubuwa guda uku, abubuwa guda bakwai. Abu wannan salo wajen karantar da mutane. To sai mala yake cewa wala allakum sami'tum ahaditha kathira min hadha al-qabil tabda'u bi rakamin wa zikru rakami fil bidayati bi hadhihi at-tariqa amkanu lil muallim wa athbatu lil fa'ida. Yace wala alla kun karanta kun ji da yawa daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu da suke a wannan ɓangare da irin wannan salo da aka bi. Za a fara da namba kaza, a ce abubuwa guda uku ko abubuwa guda huɗu ko abubuwa guda kaza. Yace domin ambatan namba a ɗabi'a ta ɗan adam, ko kuma yawanci idan za a ce abubuwa kaza a farkon abin da za a faɗa, musamman idan aka bi wannan hanya, to shi ya fi tabbatar da mai koyarwa ya tabbatar da abin da yake so ya koyar da shi ga ɗalibansa, kuma za a samu tabbatuwar fa'ida a cikin wannan. Muna so mu magana akan abubuwa guda kaza, to ka ba kanka limit kenan, na ɗaya, na biyu, na uku, na kaza. To kuwa zai tattarar da hankalinsa ya ji wannan abubuwa guda biyar ɗin ko guda uku, akan ka zo kai ta abubuwa ba ƙayyadewa. To shi yasa malai yake so ya fito mana da wani ilimi a nan da wata fa'ida wajen koyarwa. Li'anna al'ana lamma zakara, ko kuma li'anna al'ana lamma zukira laka annaha arba'un bima ba'd law aradta zikr al-hadith zakarta minha thalasan tadhkuru, ma'ana tadhkuru annaka qad nasita wahidatan. Malai cewa domin idan aka ambata maka aka ce wannan zancen da za a gaya maka abubuwa guda huɗu ne, to a bayan wani lokaci idan kana so, musamman wannan hadisin, idan kana so ka tuna hadisin sai ka tuna guda uku daga ciki, to lallai za ka yi ta kai komo cewa lallai akwai guda ɗaya da ka manta. Abubuwa guda huɗu aka ce sai ka tuna guda uku, to za ka yi tunani cewa lallai abubuwan akwai guda ɗaya da na manta. Biki lafi laulam yakun indaka rakam fi awwalil hadith, saɓanin idan ya zamto a tare da kai a farkon hadisin ba a gaya maka nan ba kaza ba, fa innaka qad taqulu thalasan wa tazunnu anna al hadisa qad intaha biha. Ta iya yiwa ka faɗi abubuwa guda uku kana tunanin hadisin ya riga ya kare, maimakon idan aka ce a farko abubuwa guda kaza, to.
To lallai sai ka yi ƙoƙarin ka tuna guda kaza ɗin nan, guda uku ne, guda huɗu ne, guda biyar ne. Saɓanin idan ba a ce maka abubuwa guda kaza ba, za ka iya ambaton wani sashi daga ciki ka manta da wani sashi. Sai ki cewa iza qulta arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kanat wahidatun minhunna wa man kanat fihi wahidun minhunna kanat fihi shu'batun min an-nifaq. Wata ruwaya kenan. Idan aka ce maka arba'un man kunna fihi, abubuwa guda huɗu wanda ya kasance a cikin su, kana munafiqan khalisan, ya zamto tsantsan munafiki. Wa man kana fihi wahidun minhunna, wanda ya kasance a tare da shi akwai ɗaya daga cikin su, kana fihi shu'batun minan nifaq, ya kasance a tare da shi akwai wani yanki na munafunci. Summa zakarta minha thalathatan, to idan ka zo sai ka tuna guda uku daga ciki, ma za ya ƙulu laka man yasma'uka ainar rabi'a, wanda yake sauraron ka zai ce da kai to ina na hudun, tunda ka ce abubuwa guda huɗu ne amma sai ka ambaci guda uku. To hatta wanda yake sauraron ka ka faɗi guda uku sai ya ce to saura ɗaya, baqiyat wahidatun kenan. Wa hadhihi fa'idatun muhimma wa tariqatun jamilatun fi ta'alimi. Yace wannan fa'ida ce wacce take mai muhimmanci kuma hanya ce mai kyau wajen koyarwa. Wayan bagi aiban an yaslukaha al-muallim, kuma ya kamata dai inji malami mai koyarwa ya bi wannan tafarki yanda zai koyar da ɗalibansa. Mislu an yi atiya wa yada'u darasa fi arba'ati anasir. Malai ke cewa kamar misali mutum ya zo ya sanya darasinsa a bangarori bangarori guda uku, ya raba shi gida uku gida huɗu, ya ce za mu magana akan ɓangare kaza na farko da ɓangare kaza na biyu, sai na uku, sai na huɗu. Wa yaqulu al-yawm indana daras al-fulani wa sanatahaddas fihi an arba'ati anasir fi bidayati darasi. A farkon darasi sai malamin ya zo ya ce to a yau insha Allah za mu tattauna darasinmu akan wani, kamar misali sahabi kaza. Sai ce to za mu ɗauki sahabi wani za mu tattauna a kansa, za mu raba darasin kashi huɗu a farkon darasi. Sai ce misali ɓangaren musuluntarsa, sannan sai ce to kuma na biyu ɓangaren tasowarsa lokacin da yake ƙarami, ɓangare na uku sai ya ce to ɓangaren neman iliminsa yadda ya karatu da kuma a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sauransu, misali har in ya kai bayan manzo Allah ya bar duniya. Sannan sai ya ce ɓangare na huɗu yanda ma'ana ya bar rayuwa, ma'ana lokacin da ajalinsa ya zo masa da makamancin wannan. To haka ya kamata ya rarraba wannan darasin nasu, kowane ya ɗauke shi daki-daki. A inda ma ya kulu hazihil kalma azhanu tullabi ijtama'at li talabi hazil anasir al-arba. Lokacin da ya faɗi wannan kalma a wajen darasinsa, ya ce za mu yi darasi guda huɗu ko guda uku, to zuka kuma na kwakwalan ɗalibansa za su tattaru waje ɗaya domin su nemi waɗannan ɓangarorin abubuwa guda huɗu. Wata shawwaqat aiban li ma'rifatiha wa tahsiliha. Sannan kuma wannan abubuwan da yake na kwakwalen nasu, kwakwalwarsu za su shauƙi wajen sanin waɗannan abubuwa guda huɗu da kuma yadda za su same su, su tattara su. Wata hayyat li idrakiha wa wasta'inha, ma'ana wasu iya biha, za su yi ƙoƙari wajen shiri don riskan waɗannan abubuwa guda huɗu da kuma kiyaye su. Bikilafi iza ma ja'a mubasharatan wa zakara al-mas'alata aradaha ardan duna an yada'a fi anasirin aw nuqatin. Malai yake cewa sabanin da a ci mutum zai kawo wannan mas'ala mubasharatan kawai, kai tsaye ya kawo darasinsa ba tare da ya bujiro da darasin nasu ya ci za mu magana akan kaza da kaza da kaza ba, ba tare da ya sanya wani anasir ba, bangarori bangarori, ko a ce ya mai da shi nukat, nukuda kaza za mu magana akan kaza, nukuda kaza za mu magana akan kaza. To idan bai yi wannan ba, yakan iya zamtuwa darasin nasa bai tafi yanda ya kamata ba. Thumma ya'ti ba'dal mushtagilina bitarbiyya wa yaktubuna Bitarbiyya thumma ya'tuna binazriyatin minha mislu hadha taqsim. Malai ce sannan sai wasu daga cikin wanda suka shagala suna zuwa da ɓangaren tarbiyya da suke koyarwa ko ɓangaren ilimi, education kenan, da za a ce to suna rubuta wannan darasi na tarbiyya da suke bayarwa ko dai a gida ko kuma ɓangaren education da ake karantar da ɗalibai, za su zo da wasu nazariyat, ɓangaren abin da aka yi na nazariya, wane ya yi magana akan kaza an rubuta, misal hazal taqsim kenan. Wa yaquluna, sai su ce qala fulanu wa qala fulanu wa qala fulanu min al-kuffar, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza daga cikin kafirai, sai a yi reference da shi. Kaga wannan malasi yake cewa wa ya'tuna bihim dalilan ala istiqdam misli hadhihi duruk, za su zo da su a matsayin dalili ne da za su yi amfani da su a wajen wannan hanya ta koyarwa. Kaga wannan kuskure ne. Wayan suna hadin nabiyil karim alaihi salatu wassalam wa tariqatihi alhakima, suna mantawa da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma hanyar sa wacce take ta hikima, sai su yi reference da wanda yake kafiri, a ce wane ya ce kaza a ɓangare kaza, wane ya ce kaza a ce a ɓangare kaza. Suna kafa hujja da shi wajen ɗora tarbiyyarsu ko kuma wajen yadda za a karantar da ɗalibai. Alhalin gashi a musulunci an zo mana da hanyoyi, hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wa kazalika yanbaghi an yattajiha al-murabbuna wal muallimuna ittijahan sadiqan ila sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma ya kamata ga wanda suke masu ba da tarbiyya da wanda suke masu koyarwa, ma'ana su fuskanci hanya wacce take ta gaskiya, fuskanta ta gaskiya zuwa sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, liyata'allamu minha dariqatat ta'lim wa dariqatat ta'dibi wa dariqatat tarbiyya, domin su koya daga wannan sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam hanyar yanda za su koyar da hanyar yanda za su ladabtar da hanyar da yanda za su ba da tarbiyya. Da a sunna an kawo wannan a musulunci. To duk wanda yake so ya zama to yana cikin murabbi, wanda yana cikin murabbiyuna wanda suke ba da ma'ana suke raino ko suke ba da tarbiyya, to yayi ƙoƙari ya koma cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan muka koma cikin hadisai, misali guda ɗaya kuwa shine hadisin da manzon Allah yake karantar da yaro, yake cewa da ya zo ya same shi ya ce ya gulam samillah, ya kai yaro cikin tausasawa ka ambaci Allah, wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik, ka ci da hannunka na dama sannan ka ci da abin da yake gabanka. Sai ya koya masa, baya da wannan kuma ya koya masa wasu abubuwa ma na cin addini, ya ja shi a jiki cikin tausasawa da kuma nuna cewa yana tare da shi. Sai ya ce yaro idan za ka ci abinci ka ambaci Allah, ka ci bismillah, sannan ka ci da hannunka na dama, sannan ka ci abin da yake gabanka, sannan ka yi kaza, sannan ka yi kaza, ka gode wa Allah, ka yi kaza bayan ka gama cin abinci. Sannan ya koya masa wasu hanyoyi na rayuwa da tauhidi da sauransu. To wannan shine abin da ya kamata kamar yadda malamin faɗa, la an yaqula inda ma yu'allimu nasa at-tarbiya qala fulanun wa man huwa fulanun kafirun la yu'minu billahi. Ba kamar ya ce kada ya ci lokacin da yake karantar da mutane tarbiyya ko ilimi, ko lokacin da yake dora su akan wani abu, ya ce wane ya ci, waye wane, alhalin kuma kafiri ne bai yi imani da Allah ba, ya dinga kafa hujja da shi a matsayin tarbiyyar da zai koyar da mutane. To bai kamata ya ba da reference ko kuma wata hujja da zai bayar a matsayin wane ne zai koyi wata hanya a wajensa wanda bai yi imani da Allah ba, bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Summa yaqulu qala fulanun man huwa aidan kafirun la yu'minu billah. Sannan ya sake cewa wane ya ce haka dai, kuma shi ma din ya kasance kafiri ne bai imani da Allah ba. Wa indana min dara'iqi ta'alimi wa wasa'ilihi al-hakima al-mufida allati min Allah biha, allati manna Allah biha ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace a wajen mu a tare da mu akwai hanyoyi na koyarwa da kuma wasa'il da za a bi, abubuwan da za a yi amfani da su na hikima Wanda suke masu fa'ida, wanda Allah maɗaukin sarki ya yi baiwa da su ga annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fi kowa iya karantarwa. Idan ka duba mutane da yawa mabambantan ra'ayi da mabambantan hankali za su zo su mai tambaya, wanda in waninsa ne zai iya harzuka ya ji haushi ko ya ɗau mataki a kai. Kamar misali mutumin da ya zo ba ƙauye ya shigo masallaci ya fitsari a gefen masallaci, saboda haka sahabbai suka taso masa da faɗa za su dake shi. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi har sai ya gama wannan fitsarin nasa. Da ya gama ya ce to a samu ruwa a kwara a inda ya fitsarin. Saboda haka sai ya kirawo shi ya ce kai wani zo, kaga wannan masallatan da aka gina ba an gina su ba ne dan irin waɗannan abubuwa na ƙazanta, an gina su ne dan me sallah da tasbihi da karatun alkur'ani da sauransu da sauransu. Saboda haka daga ƙarshe dai yake cewa bai taɓa ganin mutumin da yake wanda ya fi kowa iya karantarwa da tausasawa fiye da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga tsanan abin da bala yake cewa hanyoyin da za a bi na koyarwa wanda suke masu hikima da kuma wasa'il da za a ɗauka akwai su a cikin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma huwa ablagu ma yakunu fil fa'ida wa takmiliha wa tatmimiha, ya ce abin da ya kai matuƙa wajen fa'ida ana samu a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma da abin da yake wanda za a tabbatar da wannan karantawa da ilimi din. Sannan wata timimiha fa natruku zalika aw yatruku zalika summa yumammimu jihatal gharf yatasallahuhum minhum tariqata ta'limi wa tariqata tarbiya. Yace sai kaga da yawa daga cikin mutane sun bar irin waɗannan hanya sun nufaci ɓangaren al-galf, wanda suke mutanen da suke wanda suke Yahuda da sauransu, an ɗauki hanyar su wajen koyarwa, ana koyi da su wajen koyar da ilimi da kuma ba da wannan tarbiyya ɗin. Wa hazihi intikasatun fi tarbiyatin nas kaifa tahjuru sunna wa yammimu jihatal gharf. Yace wannan naƙas ne da rauni a cikin wajen ba wa mutane tarbiyya. Ta yaya za ka ƙaurace wa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nufaci ɓangaren abin da ya shafi Yahudawa da suke karantarwa ko abin da suka faɗa. Al'akhazu dariqatat tarbiyya, ma'ana li akhazi dariqatat tarbiyya wa ta'lim, wa indana hadi nabiyuna al-karim sallallahu alaihi wasallam allazi ya'jizu kullu insanin mahama utiya min az-zaka'i wal fitna wal hadaq an ya'tiya bima ata bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace hanyar da ya kamata ka ɗauka shine hanyar tarbiyya ta manzon Allah sallallahu da koyarwa, wanda a tare da mu akwai shiriya ta manzon Allah annabin mu sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan wani dan adam yakan iya gajiyawa diyan da ya kasance yanda aka bashi ƙwaƙwalwa da fikira da tunani da ƙwarewa, ba zai iya zuwa da hanyar da manzon Allah ya zo da ita ba. Duk ƙwarewarka, duk yanda Allah ya baka ƙwaƙwalwa da ƙwarewa da hanyar da zaka bi wajen karantawa, to ba za ka samu, za ka gajiya, ba za ka kai ga irin yadda manzo Allah ya ba wajen karantawa da koyarwa. Shi yasa Allah ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahan yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi baya furta abin da yake na son zuciya, face wahayi ne yake ake yi masa wannan wahayi, yake karantar da mutane wannan hanya abin da Allah ya masa wahayi. ولهذا ينبغي أن يتجه المربون والمعلمون والمؤدبون إلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Malai ce saboda haka ya kamata masu ba da, masu raino da masu karantarwa da masu ba da ma'ana tarbiyya su fuskanci zuwa sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin su samu wannan abin da yake na ilimi, ingantaccen ilimi, kuma ilimi wanda yake na hikima wanda daga Allah yake. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wannan ilimi, ya yabe shi kuma akan wannan, wanda sahabbai sun tabbatar da haka lokacin da suka yi rayuwa da shi, saboda tausasawarsa suka zauna da shi, suka kaunace shi, suka ba shi agaji.
Shi yasa Allah ya ce walau kunta fawwan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Manzo Allah da ya kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, to lalle da ba su kewaye shi ba sahabbai gaba, da kowa ya kama gabansa. Ga misalai da aka bayar da yawa, wana zai zo daga nesa yana kira manzo Allah yana cewa mata sa'a, mata sa'a, yaushe ne tashin alƙiyama? Tun daga nesa, ba girmamawa ba kaza, saboda ya zo daga ƙauye. Manzo Allah sai yake da ya ƙara su yake to ma a'adatta laha, me ka tanadan mata, me ka tanada wa alƙiyama da kace kake so a ce yaushe ne tashin alƙiyama a tashin duniya, menene abin da ka tanada wanda za ka yi riko da shi kana sa rai? Hubban lahi wa rasul, ya ce san Allah da manzansa. Shi yasa sahabbai mun karanta a baya suka ce suna so irin waɗannan mutane da suke shigowa daga karkara su dinga zuwa suna yawan manzon Allah tambaya, domin su samu wasu ilimummuka da ake fitowa a tare da su in suka zo suka yi wannan tambaya din. Amma su suna jin haiban manzon Allah da girmansa, ba sa iya yin wasu tambayoyi. To amma irin waɗannan mutane da suka shigo daga irin wajen gari sukan iya zuwa su irin waɗannan tambayoyi, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. Wannan sahabbai sai suka ce muna samun wasu ilimummuka na musamman dalilin zuwansu, muna so su dinga zuwa suna manzo Allah tambaya din, wanda kuma manzo Allah ya kowa iya koyarwa da tafiya da mutane da mu'amala da su mai kyau. Duk yanda suka zo masa baya fushi, baya abu ba ma'ana baya kyararsu. Misali na gaba, kamar misali lokacin da ake sallah, a lokacin da sahabbai ake sallah, ɗaya daga cikin su ya atishawa. Da ya atishawa sai ɗaya daga cikin su ya masa yarhamukallah. Bayan an idar yake cewa ban taɓa ganin mai koyewa mai kyautata koyarwa fiye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kyare ni ba, bai zage ni ba, bai ma'ana bai mun faɗa ba, bai mun kaza ba, bai mun kaza. Sai ya kirawo shi ya nuna masa cewa ita sallah waɗannan abubuwa ba a yin su a cikin sallah. Ita sallah ana yin tasbihi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ba amma irin waɗannan zantutuka na mutane baya ingantuwa a yi shi a cikin sallah. Sai ya koya masa cikin hikima, ya nuna masa cewa irin waɗannan abubuwa idan ya faru to ga yanda ake yi. Shi yasa idan ka duba cikin Qur'ani yanda aka haramta giya ma daki daki aka haramta ta, ba a ce gaba ɗaya ku daina sha ba. To shi yasa masu ba da tarbiyya, masu karantar da mutane, malamai suna yawan faɗa cewa lokacin da kake so ka yi mutane gyara ana bi a hankali, a hankali, a hankali. Ba lokaci ɗaya zaka ce dole mutane su bar abin da suke gaba ɗaya su gyara ba. Sai ka fara ɗaukar abu mafi sauƙi, menene zai fi sauƙin bari. To idan aka misali a ce matsala guda 10 ce, wani abubuwa da mutane guda 10 suke aikata marasa kyau, aka ce 10 za a bari a lokaci ɗaya. Sai ka ɗauki guda ɗaya wanda ya fi kowanne sauƙi, ka nuna musu illarsa wanda za su zai yi sauƙaƙa, ma'ana zai sauƙaƙa a gare su wajen barinsa. Idan suka bar shi an samu nasara. Gobe kuma sai a tunkari wanda yake bin sa a girma, to sai a sake karantar da mutane. Idan suka bar shi sai a rinka ɗaukar masail ɗin daki daki daki. To ana ake samun matsala wajen karantar da mutane da kuma yadda nuna musu abubuwa, sai a zo a yi ta rigima. Ka zo kana so ka canza mutane lokaci ɗaya akan wasu abubuwa da suke aikata, to ana bin abu daki daki ne, kamar yadda wannan mun koya a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake faɗa cewa manzo Allah ya fi kowa iya karantarwa. Duk wani wanda yake so ya samu hanya mai kyau ta karantarwa, to ya koma usulubi na Qur'ani da kuma usulubi na sunna yanda ta zo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da lokaci za mu tsaya insha Allah, lokaci na gaba za mu ci gaba. Allah madaukin sarki Allah ya dace da mu. Allah madaukin sarki musiba da shari wannan ƙasa da muke ciki Allah ya kawo mana ɗauki. Allah madaukin sarki ya kare mu. Allah madaukin sarki ya yafe mana zunubanmu. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Idan mutuwa ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum.